بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر وجاء به بنظرة تأتي لنا بالظفر. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa la yasalu amma yaf'al. Shi Ubangiji ba a tambayansa ga abin da yake aikatawa. Wa hum yasalun, su dai mutane su ne ake tambaya me yasa suka yi kaza, me yasa kaza, me yasa kaza. Daga cikin siffofin Ubangiji akwai siffarsa wadda Allah subhanahu wata'ala cewa shi baya a tambayan shi amma ya faɗa ga abin da yake aikata. Amma su halittu su kan ana tambayan su daga ayyukansu, ana tambayan su me yasa suka yi kaza, me yasa suka yi kaza. Saboda shi Ubangiji subhanahu wata'ala shi masani ne, shi kuma ya san kowane irin abu, amma mu mun jahilci abu. To shi Ubangiji subhanahu wata'ala shi da yake shi masanin abu ne, ya san farkon shi, ya san ƙarshen shi, ya san dalilin me yasa yayi kaza yayi kaza. To ba a tambayansa don me kaza ko don me kaza, ya aka Ubangiji yayi kaza, ya aka Ubangiji yayi kaza. A'a, wannan kan mutane su ne ake iya tambayan su. Saboda me yasa? Saboda su ba su san abin da suka yi ba, ba su san ƙarshen shi, ba su san ko me zai zo ba. Kuma su suna iya su yi abu a cikin rashin sani, kuma suna iya su yi kuskure akan abubuwan da za su yi. Amma Allah subhanahu wata'ala shi ya sani kuma baya kuskure. Saboda haka yana daga cikin siffofinsa Allah subhanahu wata'ala ba a tambayan shi don me Ubangiji subhanahu wata'ala don me yayi kaza, ya aka yi kaza. A'a, la zalam ma yafalu wa hum yusalun. Su dai mutane su ne ake masu irin wannan tambayoyi. Su kan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wata aya, wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Ubangiji ya ce na rantse, wa rabbika wallahi da Ubangijinka la nas'alannahum amma kanu ya'malun. Wallahi da wa rabbika lanas'alannahum ajma'in, na rantse da Ubangijinka la nas'alannahum ajma'in, za a tambaye su dukkan su gabaki ɗaya, dukkan su gabaki ɗaya. Me za a tambaye su? Za a tambaye su amma kanu ya'malun, da dukkan abin da suke aikatawa za a tambaye su. Wani zuwa da rage za su mana sa'aluna yawma idin an na'im. Sannan za a tambaye su ga ni'imomi gabaki ɗaya. Ya ka samu kaza, ya arziki kaza, ya aka yi shigo hannunka, ya ya fita hannunka, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, duk gabaki ɗaya ko me da ka sani sai an maka hisabi an tambaye ka Ko kobo, ko min karancinsa ya shigo hannunka, sannan kuma ya fita. Wani hadisi wanda Abu Hurairah ya rawaito, Rasulullah sallama yake cewa inna wal mas'alu anhu yawmul qiyamati, abin da ake tambaya farko a ran tashin kiyama da za a tambayi bawa gare shi na daga ni'imomi, a ce masa, shin Ubangiji zai tambaye shi ce masa, ba baka lafiya ba? An baka lafiyan jiki, to lafiyan ka me kai amfani da wannan lafiyan da aka baka? Kai da kanka zaka tambaya, zaka ba da jawabi. Lafiya ta lokaci kaza ga amfanin da na yi da ita, sako kai ko kuma ibada kai? An baka lafiya, ya kamata a ce ka yi ibada da ita, ka raya dare, ka bauta wa Ubangiji, ka yi ayyuka na alheri, ka yi abubuwa inda suka kamata, ka nemi halaliya halal ɗinka a ciki. Amma an baka lafiya duk wannan abun baka yi ba. Da haka za a tambaye ka ɗaya, za a tambaye ka lafiyar da aka baka, sannan kuma sai a tambaye ka ruwa da aka shayar da kai, ruwa mai sanyi. Ka sha ruwan Allah, ka ji sanyi, ka ji daɗi. Ya da ka sha ruwan Allah ka ji sanyi, wani irin godiya ka yi ma Ubangiji? Shin ka gode ko ba gode ba? Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa in shakartum la azidannakum wala in kafartum, muddin kuka butulce wa ni'ima, Ubangiji subhanahu ta'ala ya maka ni'ima, ya maka ni'imar lafiya, ka samu lafiya. Maimakon a ce ka je ka nemi abin nan, ka nemi halaliyanka, ko ka je wurin bautan Allah, ko ka je wurin ayyukan alheri, ko ka je wurin sauraren abin da zai amfane ka, sauraren wa'azi ko sauraren nasiha ko makamanci haka, ko ka tafi masallaci, ko ka tafi wuri dai wanda ya kamata, kamar yadda mai ziya ke cewa yan magi lallin sana Allah Allah ya illa masila. Ya kamata ga mutum kar a gan shi sai wuri muhimmin abu, ko ya je neman ma ruhinsa, ko kuma ya je neman ma jikinsa, ko ya je neman ma ruhinsa, ko ya je neman ma jikinsa. Kwanan nan muka karanta aya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wajen Allah ta sanar la yakuluna ma'am wa ma kanu khalidin. Muka ce a wannan aya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa a wannan aya tana kafa dalilin cewa kowa ya tsaya tsayin daka, ya tabbatar da lalle yana neman halaliyarsa da gaske, kuma sannan ya tabbatar da lalle yana ibada ga Ubangiji. Don saboda Ubangiji ya ce lalle annabawan bai sawa masu jiki waɗanda ba sa cin abinci ba. To mutum kana ci abinci, to dole ka nemi halal ɗin da zaka ci, ka nemi halal ɗin da zaka ciyar da iyalanka, ka nemi halal ɗin da zaka ciyar da 'ya'yanka da matanka, da kuma halal ɗin da zaka sama cikinka. Kada ka sama cikinka bumabumai, ranar tashin kiyama su tashi da kai. Ka je ka dinga durunduma ma cikin ka bumabumai. To wajibi ne ka tsaya ka nemi sana'an da zaka samu halaliyarka. Wa ma kanu khalidina, kuma cewa babu wanda zai dawama, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta tashi mutuwa, yana nuna cewa lallai to dole ne kuma ka tsaya ka bauta wa Ubangijinka. Saboda me yasa? Ka nema ma duniyanka, ka nema ma lahiranka. Anan shi Ubangiji duk abin da yayi ba a tambayansa, amma su kan hum yusaluna, ana tambayar su sosai, ana tambayar su duk abin da suka yi gabaki ɗaya. Ubangiji subhanahu ta'ala yana tambayar su ranar tashin kiyama. Har ma wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Ubangiji subhanahu ta'ala ya baka kiwon gaɓoɓinka, ya baka kiwon hannunka, ya baka kiwon ƙafarka, ya baka kiwon idonka, kunnenka, bakinka da sauransu, da farjinka. Shin ƙafarka masallaci kawai ta je? A ƙafarka wajen neman halatta je? A ƙafarka a Ina ta je? Wuri mai kyau ne, ko kuma ta tafi wani aikin asha ko sata ko shan giya ko wani abu kaza ko wani abu kaza ko wani abu kaza wanda yake ba na kirki ba. Shin hannunka me ya ɗauka? Ya ɗauki alƙur'ani ne yana buɗe alƙur'ani yana karantawa, ko kuma hannunka ya tafi yana ta aikin masha wanda bai dace ba? Idonka yana dubin abubuwa na ayan Allah saboda ka tabbatar wannan ayan Allah ne, ko kuma yana dubin littattafai ne, ko kuma yana dubin a takardu alƙur'ani yana karatu ne, ko kuma yana ce yana dubin abin da bai hallata gare shi ba. Haka kunne, haka baki, me ya faɗa? Harce me ya faɗa? Zan san salama wani hadisi yake cewa lisanuka su duka inda laktu ya kuluka. Harcenka zakinka ne, inda laktu idan ka bar shi ya kuluka zai cinye ka. Saboda haka wayannan gaɓoɓi gabaki ɗaya, farjinka ina ka sanya shi? Ka sanya shi wajen halaliyanka ko baka sanya shi wajen halaliyanka ba? Cikinka me ka sa mishi? Ka sa mishi halal ko kuma baka sa mishi halal ba? Duka gabaki ɗaya Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya maka hisabi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wani iya gaɓoɓinsa ne aka bashi kiwo, wani kuma gaɓoɓinsa da kuma gidansa, wani kuma gaɓoɓinsa da gidansa da maƙwabtansa, wani gaɓoɓinsa da gidansa da maƙwabtansa da almajiransa, wani gaɓoɓinsa da maƙwabtansa da gidansa da almajiransa da kuma ƴan uwansa gabaki ɗaya. Kai wani ma an bashi anguwansu gaba ɗaya, wani local government su, wani jihar su, wani ma ƙasa gaba ɗaya aka dunkula aka bashi. To kowa ya ne wani zuwa ta'ala sai ya tambaye ka an tashin kiyama. A kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kuma dole sai ka yi jawabi, sai ka yi jawabi ɗaya ɗaya a kan gaɓoɓinka. Shi yasa wani zuwa ta'ala ke cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika mas'ula. Ka san kunne da ido da zuciya duk gabaki ɗaya sai an tambaye su ranar tashin kiyama, kuma sai sun ba da shaidu a kanka. Wani zuwa ta'ala ke cewa yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Rana ne wanda za a rufe bakuna, bakuna su ba su da abin da za su da saboda su sun karya a nan duniya. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, gaɓoɓi hannaye su za su yi mana magana, su za su faɗa, kuma ƙafafu su ma su shaida, su shaida. Hatta jikinka, hatta fatan jikinka ita ma sai ta shaidu. Har ma shi dan wuta ya ta tambaya, ya ta tambaya kuma lima shahidtum alaina qalu an daqana Allah alladhi antaqa kullu shay. Ya aka kuka yi mummunan shaidu a gare mu a irin wannan rana? Ka ce a'a ba ai Allah da ya sa kowane irin abu ya huce shine an dagana, shine ya sa mu ta huce. To yawma naktubu ala afwahihim ana al yawma naktubu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'maluna. Duka gabaki ɗaya gaɓoɓinsu, shaida alaihim sam'uhum, kunninsu da idonsu da kuma juluduhum da jikinsu gabaki ɗaya, fatunsu gabaki ɗaya, dukan za su ba su shaidu bima kanu ya'maluna, ga abin da suka kasance suna aikatawa. Ɗan uwa musulmai, shi dai Ubangiji subhanahu ta'ala la sa'alu ma yaf'al, ba a tambaya sa akan abin da yake aikatawa, ya yake yi kaza, ya yake kaza, amma wa hum yaf'alu wa hum yus'aluna, su din dai su ake tambaya, su ne ake tambaya, ana tambayan su me suka aikata, me kuma suke kan yi, me za su aikata. Saboda me yasa? Saboda su halitta suna ake tambaya, amma shi Ubangiji subhanahu ta'ala shi mahalicci ne, shi kuma mai hukunci ne, kuma yana hukunci Ya zai gani? Ya ce ƙarya ake, ko dai ka bani kuɗi na ko kuma in kashe ka. Makaho ya ce shi kan fa shi bai gani ba. Kawai sai wannan ya ɗauki takobi ya sare makaho. Ya sare masa wuya, kawai makaho ya faɗi ya mutu a wuri. Annabi Musa ya ce kai ya Ubangiji, adalcinka na ce fa ka nuna min. Kuma ya abun ya zo a suran haka? Ubangiji ya ce eh. Ya ce kaga Bafarisan nan, ya ce ya taɓa ɗaukan kuɗi dinari 1000 daidai wanda ya bari ɗin, ya ɗauke na wannan uban wannan yaro. Shi yasa yanzu na maida masa kayansa, na maida masa kayansa. Ya ce kaga makahon nan, shi ya kashe uban Bafarisan nan. Wannan adalci ne. Tun za ku da nasu ma kasaba, kowace rai za a saka mata da abin da ta yi. Wannan dai an maida masa kuɗinsa a wanda aka ɗauka, to an maida ma ɗansa, tunda ɗansa shine mai gadonsa. Wannan kuma annafsu bin nafsi, ya kashe uban wannan ɗan kuma ya zo ya kashe shi, duk da ma kowa bai san me ya faru a haka ba. To Ubangiji subhanahu ta'ala la salama fal wa hum yusalun. Ubangiji ba a tambayansa ya aka yi kaza, ya aka yi kaza. Wata ran wani bawan Allah ya zo wajen Sayyidina Ali, yake cewa ya amirul mu'minina, ina da tambaya. Yace ya shugaban mu'mina, ina tambaya. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yake cewa me ne tambayan ka? Ka tambayi abin da kake so. Sai yake tambayar Sayyidina Ali, yake cewa ya amirul mu'minin, shin wai Ubangiji kan yana son a saba mishi ne? Yana son a saba mishi ne? Sai Sayyidina Ali yake ce masa, ah, to yanzu kana ga Ubangiji da dole dole ake saba mishi akan kawai shi ba so dole ne kawai ake sabon shi. Sai ya ce to amirul mu'minin, yanzu misali, yanzu kai kana ga yanzu in Ubangiji subhanahu ta'ala ya hana ni shiriya, bai shiryar da ni ba, ya hana ni shiriya, sannan ya bani bata na bata, shin ya kyauta min ne ko bai kyauta min ba? Sai na Ali ya ce in Ubangiji ya hana maka haƙƙinka shine bai kyauta maka ba, amma in ya hana maka wani falalansa, to wannan falalansa kan yutihi man yasha, Ubangiji ya ba wanda ya ga dama. Gaga shi wannan bai hude ya yi tsammanin zai daɗe Sayyidina Ali a nan. To Sayyidina Ali kuma a babu madinatul ilmi, shi ƙofa ne na birnin ilimi. Manzon sallama ya ce shi birnin ilimi ne, Sayyidina Ali shine ƙofa. Ya ce to in Ubangiji ya hana ka abin da haƙƙinka ne, wannan haƙƙinka ne tabbas Ubangiji ya baka, to wannan shine ya muzanta maka, ya zalunce ka. Amma shiriya baiwa ce, falala ne daga Ubangiji. Shi kuma falalar Ubangiji yutihi man yasha'u, yana ba wanda ya ga dama. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ne na Ubangiji, yana ba wanda ya ga dama. Saboda haka wanda bai ba ba, to ba isa la sa'ala amma ya fa ba za a tambaya me yasa bai bashi ba. In mutane ne, to wannan shine za a tambaye su. Wani hadisi wanda Ibn Abbas Yake ba labari, yake cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi ku Annabi Musa alaihi salam, ya ba shi attaura, ya kuma yi magana da shi. A lokacin Annabi Musa alaihi salam yake cewa, ya Ubangiji, ya Ubangiji, kai fa Ubangiji ne mai girman gaske, kuma da ka ga dama akan cewa a bika, da kowa da kowa ya bika. Da ka ga dama akan kar a saɓe ka, ya Ubangiji, da kowa da kowa bai saɓe ka ba. Ubangiji, kuma kana son a bika, kana son a bika, amma kuma gashi ba ka ga dama kowa ya bi ka ba. Ya Ubangiji, ya wannan abun yake? Ubangiji ya masa wahayi, ya ce masa, ya Musa, ka ji fa, ni fa ba a tambaya na akan abin da nake. Annabi Musa ya ce, Ubangiji, na tuba. Shi ni fa ba a tambaya na abin da nake. Su mutane su ne ake tambaya me yasa suke kaza, me yasa suke kaza. Kuma haka ne, in dai magana ta yi daidai, kira ya yi daidai da mashi'a, to babu wanda ya isa ya kauce. A nan kan kowa la suna la ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya za a yi Ubangiji ce, ya yi nasu ubudu rabbakum? Inda ya yi daidai da mashi'a Ubangiji, da babu wanda ya isa ya rasa wannan Ubangiji. Amma kowane abu akwai abin da yake tafiya akan bisadun hikima, akwai kuma akan bisadun mashi'a. In dai ya zo akan shimfiɗan mashi'a ne, to babu wanda ya isa ya kauce. Wannan kan dole ne ɗau'an wa karha, kowa dole ya bi ɗau'an wa karha. Sanda za ka bi ma baka san kana bi ba, dole ne kawai. La suna la ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba mai kaucewa ko ɗaya in dai ya zo bisa mashi'a. To haka dai a Ubangiji ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, ni fa ba a tambaya na akan abin da nake. Ubangiji subhanahu ta'ala shi dai yana adalci ga kowane irin abu, kuma ya hana zalunci ga kowane irin abu. Allah subhanahu ta'ala yake cewa, wani hadisi yake cewa ya sanya zalunci haramun gare shi, kuma ya sanya shi ya zama haram a gare ku baki ɗaya. Imamu Naisaburi yake fara a cikin Suratul Baqara, yake cewa duniya wata gona ce wadda an ƙawace ta, an mata ado da abubuwa guda biyar. Abubuwa guda biyar an yi ma duniya ado da shi. Yace farko dai ilimin malamai. Yace na biyu kuma adalci na sarakai, shugabanni. Yace na uku kuma a ibada na bayin Allah. Kai ta jin kowaye an tashi tun daga asuba, wannan nan ɓangaren nan kiran sallah, nan karatu alkur'ani, nan kaza, nan kaza, nan kaza, ibada kawai ake ji. Har mun taɓa jin wata kafura take cewa ita ba abin da yake hana ta kwana cikin gari, ita tun da asuba a ta damun mutum a hana shi bacci da kiran sallah da abin da karatu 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 irin na musulman musulman nan. Da wannan abun duk abin da yake kawace gari ne. Ibadatul ibad wa amanatul tijar, da kuma na huɗu shine amana na 'yan kasuwa. Na biyar kuma shine nasiha tsakanin Bayi ga baki da su dinga nasihan juna. Bari subhanahu ta'ala yake ce addinin nasiha da harshen annabinsa. Ya ce addini fa nasiha ne. Shine kaga wani dan uwanka yana gab da shiga halaka. Manzon sallallahu alaihi ya ce unsur akaka, ka taimaki dan uwanka zalimin aw mazlum. Zai yi zalunci ne shine azalumi ko kuma mazlum, ko kuma za a zalunce shi ne, duka ka taimake shi. In kaga zai zalunci wani, to ka taimake shi ka masa nasiha. Wani abin da zaka yi nan zalunci ne. Kada ka zalunci wani dan uwanka, kada ka zalunci makwabcinka, kada ka zalunci kaza, kada ka zalunci kaza. Ko wancan ba musulmi ba ne, kada ka kuskura ka zalunci wani don kana gani shi ba musulmi ba ne. Kakka yadda ka yi, ka hana shi, to ka taimake shi, in sura ka. To haka kuma aw mazlumi, ko kuma kana kawai za a zalunce shi ne kawai a ci zarafinsa ba tare da haƙƙinsa ba, wannan ma kuma ka taimake shi. To wannan nasiha wanda yake tsakanin bayi yana daga cikin abubuwa da yake ƙawata gari. Kaga makwabcinka zai shiga wani abu wanda lalle zai iya zo ya dame shi, ko ya zubar masa mutunci, ko ya zama masa tonon asiri, ko kuma ya jawo masa wani masifa ko gare shi, ko ga ɗiyansa, ko ga dukiyarsa, ko ga wani abu nashi, to ka kira shi ka masa nasiha. Ba wai kuma ka je ka ga ka je ka dinga tallata shi, ai wane ma nan sai da na hana shi kaza. A'a, in kai haka baka yi don Allah ba. In kai don Allah, ka kira shi daga kai sai shi. Kira shi ka yi masa nasiha daga kai sai shi, kuma daga nan ka ja bakinka ka kulle. Ba ka je kai ka masa nasiha kuma ka je kana neman gwaninta, kana ta bazzara. In kana haka, to ka rushe ladan da ka samu ga baki da. Ka koma kana cin naman shi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, shi in mutum bai yi abu ba shine yan faɗa an ci namansa, ko kuma in yayi abu? Manzon sallallahu alaihi wasallam ce, in mutum bai abu ba ka je ka ce yayi, kan ai ƙarya ka mishi, ba wai ka ci naman shi ba. Dama abin da yayi abu ne wanda yayi wanda ka tabbatar da lalle yanzu yayi nadama, yayi istighfari, ko yayi nadama, ya tuba ma Allah. Kai kuma ka je ka ƙara tabazzara shi, ka dinga ta faɗin aibubukansa ko kuma abin da baya son aji. Shi yasa mutane suna cikin wannan hatsari, hatsari ba kaɗan ba wallahi. Don mutum zai aikin ma'asi, aikin sabo, mutum ya yi shi a wajen Ubangiji kan fa ya riga an yafe, an kankare, an manta da shi. Shekaru ƙo'ima an manta da shi, amma suna nan suna ga ba wane ba, ai wane ga halinsa ne, a shi an taɓa kama shi da kaza. Shi yasa wanke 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 kai ga Allah ya fi sauƙi akan ga mutane. Ha, liman ne ko? Ai liman nan an taɓa kama shi kurto, kuma alhali mai yiwuwa ne watakila abun ya shekara 20 ko 30, mai yiwuwa ne wannan zurbin ko kwana da shi bai yi ba. Ya istighfari, ya yi nadama, Ubangiji ya yafe masa, an kankare masa, an yafe shi. Amma a wajen mutane har yanzu yana nan tare da shi, har gobe, har jibi. Shi yasa Shehu Sheikh Abubakar Musulmi yake cewa malamai su yi hattara, saboda duk su kayan su kaman fararen kaya ne. Farin kaya daga ka zo ka taɓa wani baki a jikin farin kaya, daga nesa za a hange shi. Amma in dama bakin kaya kasa, da za a ɗauko bakin abu cike da kofi a zuwa watsa, ba za a hange shi daga nesa ba, dama bakin ne. Dan mutum dama an san tantiri ne ko fasiki ne ko wani abu, duk abin da yi ma ba a ma tunani, ba a ma gani. Amma kai malami kamar wanda ka sa farin kaya ne.
Dan abu kaɗan ƙalilan wanda in wani ne ko ma ko tuna ma da wanda ya yi kaza ba za yi ba, amma kai an dinga yaɗa ka gani. To wani a nan shine Imamu Naisaburi yake cewa ita duniya an ƙawata ta da abubuwan nan guda biyar: ilimin malamai, da adalci na sarakai shugabanni, da kuma ibadan bayi, da amana na 'yan kasuwa, da nasiha wanda mutane suke a tsakaninsu. Shaidan da ya tashi sai ya kawo nashi guda biyar ya kakkafa a gaban waɗannan guda biyar. Farko dai shaidan ya zo da hasada sai ya kafa gaban ilimin nan na malamai. Ga malamai daidai sun yi ilimi, daidai sun fahimci addini, su fahimtar da waɗanda ba su fahimta ba, su tsaya su karantar da waɗanda ba su karantu ba. A hasada kawai ta kawo da tsakaninsu. Sun koma a kowa kowa gwani ne, kowa yanzu neman kurakuran ɗan uwa ke. Musamman ma yanzu abin da aka gane a social media, wallahi inda za ka ga ɗan yaro wanda ba daɗe da ƙeƙeshe shi ba, waye zo manya-manyan malamai wanda sun keta hawa wanda duk duniya ta shaida da iliminsu, kaga yana musu zagi a shari'a. Wallahi muna kira da gwamnati, wallahi tallahi gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki. In ko ba ta ɗauki mataki ba, to wallahi ita take haddasa ma al'umma mummuna abu wanda zai zo kuma ta ce ya fi ƙarfinta. In ba haka ba, yaushe aka ƙeƙeshe wani ɗan yaro wanda bai kai wani abu wai a ce kamar su Shehu Ɗahiru zai zazzage su zagi na ashariya. Mutumin da yana da ɗiya manyan mutane, kuma ɗiyan nan duk Najeriya ana ji da su, yana da jikoki, yana da mabiya, ba garin da ba da mabiya, ba jihar da ba da mabiya, ba lungun da ba da mabiya, ba ɓangaren da ba da mabiya. Amma kuna kallo ko gwamnati ɗan yaro wanda ba da ƙeƙeshe shi ba ya zo ya masa zagi a shari'a. Ya kamata ku ɗauki mataki, tunda haƙƙin ku ne, haƙƙin ku ne ku kare jinin jama'a, ku kare dukiyoyinsu, ku kare mutuncinsu. Wannan haƙƙi ne akan ku. Irin abubuwa da yake tafiya a social media, wallahi yanzu ya ƙazanta. Shaiɗan da ya ɗauko hasada sai ya kafa a gaban ilimin malamai. Ya kafa a gaban ilimin malamai, ya ɗauko a zalunci ya kafa a adalci na shugabanni na sarakai. Ya ɗauko zalunci sai ya kafa wuri. Sannan ya ɗauko riya ya kafa a gaban ibadan bayi. Kaga mutum ya kwana karatun Alkur'ani amma don a ce a ai wani karatu yake. Kaga mutum ya kwana nafila don a ce kai wani baya barci. Kaga mutum ya zo maƙudan kuɗi ya yi kyauta da su, amma kai da za ka yi kyauta da ₦5 ko ₦20 ka fi shi saboda ikhlas. Saboda Ubangiji la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Tunda ka fi shi ikhlas, dan Ubangiji yana duba mukhlisina lahu dina. Tunda ka fi shi ikhlas, kai da kai kyauta da abin da bai kai ya kawo ba. Wa tasibunu hayyina wa inda Allahi azim. Kai ka kana ganin ƙaramin abu ne, amma kuma babba ne a wajen Allah. Saboda ikhlasin din da kai, shi kuma ya je ya ɗebo abu yayi bai yi don Allah ba, musamman ma irin kyautan 'yan siyasa. Dama ba don Allah ba ne. Da za ku ki zaɓen shi yayi yayi yayi, to gobe ba zai muku ba. In ko ka ga yayi muku, to dama ɗan siyasa mutum biyu yake tsoro.
Wanda zai kada shi zaɓe da wanda kuma zai sa shi ya ci. Amma saura kan duk bai mai da su ko karmami ya fi su. In dai ba za ka iya kada shi zaɓe ba ko ba za ka iya sa shi ya ci ba, to bai dawo da kai ba. Saboda haka 'yan siyasa su ma su gyara. In ba haka ba gaskiya akwai matsaloli. To shaidan da ya ɗauko zalunci sai ya kafa a adalci na shugabanni. Da ya ɗauko riya sai ya kafa gaban ibadan bayi. Sai ya ɗauko ha'inci sai ya kafa shi gaban amana na 'yan kasuwa. Sai ga 'yan kasuwa ƙalilan ne in ba waɗanda Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa da harshen annabinsa Manzon sallama yake cewa attajiri wanda yake ya riƙe halaliyarsa ranar tashin kiyama yana cikin ƙarƙashin inuwa al'arshi. To sai irinsu. In ba haka duk yadda kai da shi sai ya ha'ince ka. Amma duk inda ake dai akwai na kirki wanda Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe su, laisu sawa'a. Duk ba su kasance duka gabaki ɗaya wai gado ɗaya ba a. To Ubangiji subhanahu ta'ala shi ne yake shiryar da wanda ya ga dama. To anan shedan ya ɗauko algushu sai ya sanya a gaban nasiha da al'umma suke mai juna. Sai ga mutum ya zo kamar zai ma nasiha amma sai ya sa algushu a ciki. Ka ɗauki shawara kana ganin lalle da masoyinka ne, bari ka kai mai shawara. Sai ya je ya gama jin magana, ya gama jin inda ka karkata, zai maka ya zama ya kware a wuri. Ba zai tsaya fede ma gaskiya ba da ta ma daɗi da ta ma daɗi ba. A'a, shi zai duba kawai ina ne ka karkata, sai ya maka turin da ya kaka mutu a wuri. To haka shaidan ne ya bi duka ya lalata abubuwa. Shi yasa a cikin Nuzhatul Majalis yake cewa wata ran Annabi Isa alayhi salam yana tafiya sai ya haɗu da shaitan yana kore da jakuna guda biyar. Ya ce masa, ya mal'un, ya kai da nan ne, ina za ka je da jakunan nan guda biyu? Wai guda biyar, ina za ka je da jakunan nan? Ya ce, a jakunan nan da kike gani, wannan zan je cin kasuwa ne. Ya ce, ina kasuwan ka? Ya ce, a ni ai kasuwa na tana nan cikin al'umma ai. Ya ce, to jakunan nan meye meye ne, meye da meye ne? Ya ce, to ɗayan jakin nan zalunci, ɗayan nan kuma girman kai ne. Ya ce ɗayan nan kuma hasada ne, ɗaya kuma ha'inci ne, ɗaya kuma makida ne. Wannan jakunan. Ya ce, to ina za ka je ka ce kasuwa? Na ce, ya ce, to na ce maka a cikin al'umma zan je in ci kasuwa. Ya ce, to suwa za ka sayar ma? Ya ce, eh. Ya ce, kaga jakin nan na zalunci? Ya ce, wannan zan je in sayar ma shugabanni. Su zan sayar ma, sai wanda Allah ya fitar. Ya ce, kaga jakin nan na biyu na girman kai? Ya ce, zan je in sayar ma manyan gari masu cewa a moye moni baba ma yaushe ka zo, wai ne warwandu, wai ne kaza, shi me ne ma a garin nan, shi waye ne a garin nan, su kowa ma a walakance ke in dai ba su ba. Ya ce, kaga jakin nan na uku? Ya ce, hasada, na hasada. Ya ce, zan je in sayar ma talakawa ne kawai. Kai talaka, kai ba dukiya ba, kai ba wani babban gari ba, kai ba babba ba a gari, kai ba cikin shugabanni, amma kun zo kun kashe kanku da hasada kawai.
Wannan ya ki wannan, wannan ya ki wannan. Ɗan riga ɗaya, riga biyu, in ka ga makwabcinka ya abin da ya canja, kana nan kana mishi hasada. Kaga ya gyara gona, kana nan kana mishi hasada. Kuma ba kwa cikin manyan gari, kuma ba kwa cikin masu kuɗin gari, ku ba kwa cikin shugabanni, amma gashi nan kun kashe kanku da hasada kawai, talakawa kenan. Kana nan ko da yaushe kana nan zure da ido a makwabcinka. In ya canja riga yau, riga jiya, dan abu kaɗan haka ya samu, in wani abu ya na ga wani yana kaza, ai munafiki ne ai. Kuna ganin shi ai munafiki ne ai. Kana kaza, kana kaza, ai munafiki ne. Kana nan duk wani mugun abu tsakanin kuke ta zargin juna. Wai ne ai maye ne, amma ba ka taba ni an ce minista wane maye ba ne, ko gwamna wane maye ba ne, ko ciyaman wane maye ne. A'a, tsakanin ku kawai talakawa kuke ta zagin juna. Wai ne ai kaza yake, wai ne ai kaza, ai uwansa ma kaza ne, ai ubansa ma kaza ne. Duk wa juna ku kawai kuna ta hasadan juna, kuna ta kashe juna, kuna ta ɓata juna. Ku kuma ba komai ba. To matsalan talakawa kenan. Shaidan ya zo ya saida musu hasada ga baki ɗaya, sun kashe kansu da hasada. Dan uwanka ko makwacinka ya samu hanyar da zai dan samu a wata 30,000 ko 50,000, kana neman ya za ka yi ka toshe hanya, ya za ka yi ka hana abu, ya za ka yi ka ga ka rusa shi ga baki ɗaya, ka ragwargwara shi. Duk hasada ga baki ɗaya wani kashe kanku. Shi ne yake cewa, ya ce jaki na huɗu, ya ce kiyana, wannan ha'inci ne. Ha'inci kuma suwa za ka sayar ma? Annabi Isa alaihi salam yake tambayan shi shaidan, suwa za ka sayar ma ha'inci? Ya ce zan sayar ma 'yan kasuwa, zan sayar ma. Sai wa'annan wa'anda Allah subhanahu wata'ala ya zaba. Sai ga sai ya ɗauko kasuwancinsa kamar zai samu halatta, sai ga ya haɗa da ha'inci. Sai ga an zazzage shi ya fi burori saboda ya haɗa da ha'inci. Jaki na biyar kuma shine makida. Ya ce zan sayar ma mata. Ce mata zalla su ne ba su sayan wannan. Shi yasa Alƙur'ani Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa inna khairukum azim. Kai, makidan mata babban abu ne. Amma ka duba fa duk abubuwan shaidan fa, Ubangiji ya ce shi nashi rarrauna ne, amma na mata ya ce babba ne. To abin da ya mace za ta kitsa maka, to ko ka shekara 100 a duniya, in ba kai sa'a ba da wuya ka abin nan ka fita tarkonta. Tsabar makidansu. To anan shine Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa la sa'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. La sa'alu amma yaf'alu, ba a tambayan Ubangiji abin da ya aikata ce don me ya aikata, don me ya aikata kaza, don me ya aikata kaza. A shi Ubangiji kan shi ba a tambayan sa. Amma wa kun yasaluna, su kan ana tambayan su. A irin wannan aya arifai suke cewa tauhidi ya kasu kashi uku. Akwai tauhidin sifati, akwai tauhidin zati, akwai kuma tauhidin af'al. Tauhidin zati ne shi ne wanda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qul huwallahu ahad. Ka ce Allah shi kaɗai yake, ka kaɗaita zatin Ubangiji. Allah shi kaɗai yake. Shi ne Ubangiji subhanahu wataala yake cewa huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Shine na farko, shine na ƙarshe, shine bayyane, shine ɓoye.
Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una batil. Saboda Allah shine gaskiya, wa ma za ba'da al-haqqi illa al-dalal. In dai an ce wannan abu ba gaskiya ba ne, to bata ne kawai akai. In dai an ce wannan abu ba za a ɗauki gaskiya ba, to ga bata akai. Za ja al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Bal naqdhu bil haqqi ala al-batil fayadmughuhu fa idha huwa zahiq wa lakum waylu mimma tasifun. Wannan tauhidi ne na zati. Amma tauhidi na sifa kuma, ayat da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da zaka faɗa ka ce wannan ga misalin Ubangiji. Ubangiji baya kama da halittarsa, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Aya ta Alqur'ani ta zo da cewa fuskan Ubangiji. To sai ka duba me ka san tabbas wannan ya dace da fuska in ga Ubangiji yake, to sai ka fassara shi akan zatin Ubangiji. Sai ka fassara shi akan zatin Ubangiji. In ka fassara shi akan fuska, to laisa ka mislihi shay'un. Aya ta zo ta nuna Ubangiji yana da hannaye ko hannu guda biyu. Bana da mausuda ta ne. Ko hannu guda biyu. To sai ka duba meye ne ya dace. Kada ka dangana ma Ubangiji abin da baya. Abin da za ka yi kamanta shi da wani halitta. To haka laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Wannan shine tauhidi na siffa. Saboda shi Ubangiji la yushakiluhu shay, babu abin da zai kama da shi ko ɗaya. Amma tauhidul af'al, tauhidi kuma na ayyuka kuma, to shine la yas'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayar Ubangiji ga abin da yake aikata. Wannan kan mutane, bayi, halittu su ne waɗanda ake tambayar su game da abin da suke aikata. Sun yi daidai ko ba su yi daidai ba? La yas'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Su kan ana tambayar su. Na'am.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Na'am. Am ittakhadhu min dunihi aliha. Am ittakhadhu min dunihi aliha. Qul hatu burhanakum hadha dhikru man ma'i wa dhikru man qabli. Bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa wa hum mu'ridun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa am ittakhadhu min dunihi aliha. Shin wai sun riƙe wayansu allola ne, wayansu gumaka min dunihi koma da bayan Allah? Dan sun riƙe, ka ce masu, kul ka ga masu, hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku. Ku kawo hujjojinku. Wannan dai haza zikiru man ma'i wa zikiru man qabli. Shine ambaton man ma'i wayanda suke tare da ni, shine a cikin Alqur'ani duka gabaki ɗaya shine. Wa zikiru man qabli, kuma haka ambaton wayanda suka wuce tun gabanina. Shine a cikin Attaura da Linjila duka gabaki ɗaya, duka ba inda zaka samu hujja wadda za ta kawo cewa akwai wani ubangiji bayan Allah. Kowaye ne za ka ji ya tabbatar da ya ƙarrara wannan abin nan tauhidi.
Don shari'a ba ta bambanta tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Ta ɓangaren aƙida na tauhidi kan ba bambanci. Amma umarni da hani su kan suna bambanta, suna iya su sha bamban. Amma aƙida wajen Ubangiji subhanahu wataala ta aƙida ta tauhidin Ubangiji su kan ba sa bambanta ko da yaushe. Kowane annabi ya zo, kowa yana kira akan wannan tauhidi cewa a bautawa Allah, kuma Allah shi kaɗai yake, kuma shi Allah shi ne mai halitta, kuma shi yake kashewa, shi yake rayawa. Gunki ba iya komai, ba ku da hujjar da za ku faɗi cewa ga dalili. Duk da ma wayan sun ce ai muna bauta ma gumakan nan ne liqarribuna ila Allah zulfa, domin su kusanta mu ga Allah kusanta. Uban yake a'a, wannan kan ba haka ba ne. Kul hatu burhanukum in kuntum sadiqin. In dai kun kasance da gaske kuke yi, to kawo hujjojinku. Shi dai gunki dai hal min shuraka kuma yadda khalqa summa idu kulillahi dawal khalqa summa idu. Tambaye suka ce cikin wayanda kuke cewa alloli ne kan akwai wanda yake iya fara abin da yayi halitta kuma ya maida shi ran tashin kiyama? A'a, sai dai Ubangiji. Ubangiji kan shi kan yabda khalqa summa idu. To hal min shuraka kuma hadi ila al-haq? Kulillahi hadi ila al-haq. Amma yahdi ila al-haq haqqan yuba amma la yahdi ila al-haq amma lakum kayfa tahkumun. Tambaye suka ce cikin gumakan kunna ya akwai wanda yake shiryarwa gaskiya? A'a, babu. Ba ku ce musu Ubangiji Allah subhanahu wataala shi yana shirya zuwa gaskiya. Amma yahdi ila al-haq, shin wanda yake shirya da gaskiya haqqan yuba Allah shine ya dace ya cincinta a bishi, ko kuma wanda ba shiryawa shi kansa shi ma sai an shirya? Duba gumakan ku gabaki ɗaya, da za a tara su gabaki ɗaya akan su halicci guda ɗaya ba su san su halatta. Saboda haka su kansu gabaki da amwatun gairar haya, dukkan su gabaki da duk matattu ne, ba rayayyu ba ne. Tarehun yanzuru ne daga wula su za a ga an sassaka su ga sunan suna kwane da idanu ba sa kyautawa, amma wula su da ba sa gani, ba sa gani. Saboda me yasa? Babu rai, ba ruhi a cikinsu. To saboda haka kul hatu burhanukum, ku kawo hujjojinku in kuntum la ta'lamuna. Kul hatu burhanukum in kuntum sadiqina, in har ku kasance da gaske to kawo hujjojinku. Wannan cikin wayanda suke haramta maulidi, mun taba tambayan wani a haka, nake ce masa ya kamata a yi abin da Alƙur'ani ya faɗa. Farko dai Ƙur'ani ya ce fasa ba da zikiri in kuntum la ta'lamuna. In har ba ku sani ba to ku tambayi waɗanda suke abu, waɗanda suka fahimci abun masu yin, to ku tambaye su. Sannan Ƙur'ani ya ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, ku kawo hujjojinku. In ka tambaya ba kawo maka hujja ba, to wannan in za ka zaga sai ka zaga da tushe. Amma ba ka tambaya ba, ya za ka yi ka san ko an kawo maka hujja ko ba kawo maka hujja ba? Za ka tambaya ne, ka tambaye su ka ce kun kula ku burhanu. In sun kasa kawo hujja akan abin da suke, to wannan ya zama ɓanna ne suke. Allah ne subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khayra la'allakum tuflihun. Tace ya ku wanda suka yi imani, irka'u wasjudu, ku yi ruku'i ku sujada. Wannan ya haɗe sallah da nafiloli ga baki ɗaya. Wa'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, ku bauta wa Ubangijinku. Kaga in ka gama bauta, duk bautar da ya zama farilla kan ka riga ka kammala shi. To waf'alul khaira, ku aikata alheri, duk abin da alheri ne. Kaza alheri ne, eh alheri ne. To maulidi yana daga cikin alheri, saboda soyayya ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda zaka ce mishi kana son manzon sallallahu alaihi ce maka a sharri ne. Ba wanda zaka ce kai abu don manzon Allah sallallahu alaihi ce maka sharri ne. Waf'alul khaira, ku aikata alheri, ku aikata alheri, la'allakum tuflihuna, ko za ku samu babban rabo shi da ko za ku rabbanta. To anan Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, idan ku kasance da gaske kuke to kawo hujjojinku. Wannan haza zikiru man mai wa zikiru man qabl. Wannan fa shine ambato, shine abinda al'umman da suka wuce gabani na suke faɗa. Kowa ya kore a sawa Allah abokin tarayya. To haka kuma zikirin mamai da wanda suke tare da ni shine alqur'ani da kuma sahabbai na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wata yana ga masa sahabbai, yana ce masu Ubangiji yana da iyalansa daga cikin ku kuma kasatu wanda su ne keɓaɓɓunsa. Yana da ahalinsa ahalul layi, kuma da kasatu kuma su ne keɓaɓɓunsa. Sai sahabbai suka ce su waye ne ya Rasulullahi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai hamalatul Qur'an, mahaddata al-Qur'an, mahaddata al-Qur'ani su ne ahalin Ubangiji kuma su ne keɓaɓɓun jama'ansa. Lokacin da ajalin manzo Allah sallallahu alaihi ya kusanto, lokacin sahabbai sun taru a ɗakin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Manzon sallallahu alaihi yake ce musu marhaban marhaban hayyakumullah. Yace maraba da ku, maraba da ku. Yace ajali ya matso, sannan kuma lokacin tafiya zuwa Sidratul Muntaha ya matso, kuma lokacin koma ga jannatul ma'awa ya matso. Amma duk lokacin da na ƙaura na bar duniya na rasu, to a wane da wane su min wanka daga cikin iyalaina, su sa min likafani waɗannan tufafi guda guda uku nan, ko kuma duk wanda suka sa ni daga ciki, amma su aje ni a gefen kabarina, ga inda za a kunne da ku aje ni a gefen kabarina, sannan kowa cikin ku ya fita a bar ni. Ya ce farko wanda zai zo ya yi sallah a gare ni shine kalili, abokina badaɗena Jibrilu alayhi salam, sannan Mika'il, sannan Israfil, sannan shi kanshi malakul maut Azra'il. Za a zo su yi sallah gare ni, sannan sai ku dinga shiga jama'a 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 jama'a, kuna sallah kuna fita, kuna sallah kuna fita, kuna fita. Suka ce ya Rasulullahi, ya za a yi ka tafi ka bar mu, ka rasu ka bar mu, bayan kuma kai ne fitilanmu, kai ne haskenmu, kuma kai ne ginshiƙinmu, kuma kai ne hujjanmu, kuma kai ne matattara al'amarinmu, kuma kai ne mai shiryar da mu. Ya za a yi ka tafi ka bar mu? Manzala sallallahu alaihi yake cewa a'a, na bar muku abu biyu, na bar muku masu wa'azi guda biyu. Yace ɗaya shiru baya magana, sai dai kawai ku ga aikinsa. Ɗaya kuma ko da yaushe yana faɗa, ko da yaushe yana magana. Yace duk lokacin da rai ta shiga wani hali, ya ce to za ta dinga aikin ɗayan mai wa'azin ɗin. Ɗayan mai wa'azin shine wanda ba magana, shi mutuwa ne. Kana kallo ka ga makwabcinka fim ya tafi. Gaske ne wasa ne, har abada ya tafi. Kana kallo ɗan uwanka fim ya tafi.
Ai jiya muka yi zana'izan wani, shekaran jiya ya zo, a sati da ya wuce, a bara, a bana shekara 3, bana shekara 10, ya tafi kenan ba. Kana kallo kuna tare da mahaifinka, duk duniya ba mai son ka, ba wanda yake tausan ka irin mahaifinka. Saboda ko wani abu, wani tunani wanda baka taba samun shi banda iyayenka ba. Kowane uba ya haifi da yana burin shi ya mutu ya bar ɗan, amma baya burin ɗan ya mutu ya bar shi. Kowace uwa ta haifi da, in dai har dai yadda take so ne, tana gudu, tana burin ta ga a ta mutu ta bar wannan ɗa, amma ba ta son ɗan ya mutu ya riga ta mutuwa. Kuma uba ne kawai wanda in ya yi shugabancin ƙaramar hukuma, yana ciyaman, to yana fata ya ga ɗansa ya kai gwamna. In ya kai gwamna, yana fata ya ga ɗansa ya kai shugaban ƙasa. In kai malami ne wanda kake ta hazo, to kana fata ga ɗanka ya dama ka ya sha wajen ilimi, ko kuma ya keta hazo fiye da kai wajen abin nan sairinsa na tafiya, shine na walittaka. Duk matakin da ka kai kana son ka ga ɗanka ya wuce. Don ba iyaye babu waɗanda za su maka wannan. Amma iya mutum in ya kai ga son ka, in ba dai uwa ko uba ba, in ya kai abokinka, masoyinka, shine wanda ba maka fatan sharri. Yana nan dai ko da shi na maka fatan alheri. Amma shi a burinsa dai a ku tafi tare dai, duk ni'imar da ya gani gare ka yana neman shi ma Ubangiji ya bashi wannan ni'ima ba tare da ya maka mummunan addu'a ba. To wannan shine ya kai masoyi. Amma uwa da uba kan suna burin su ga sun bar duniya, sun bar ka, ka samu taraki, ka keta zo. To su kansu kana tare da su, wasa ne gaske ne, wasa ne gaske ne, kawai saka ji fit uba ya tafi ya bar iya, ko kuma ɗanka da ka fi so ɗin, kai da kake so kai ka mutu ka bar shi, kaga mutuwa ta zo ta ɗaukar su ɗaya. To ita mutuwa ita shiru ne kawai, sulu aikin ta kawai ake gani. Bayan sun ce maka zan ɗauki wani ko ku ji tsoro na fa, zan fito gobe, zan zo jibi, sati mai zuwa zan zo ran gadi. Kamar wani lokaci cikin makarantun da sai ka ga a wani lokaci yan secret society suna manna takardu cewa za su fito rangadi kwanan nan, a yi hankali da fitowa da dare. Musamman sai ga irin waɗanda ba su kaɗaita Ubangiji ba, sai ga suna gudun fita da dare a wannan lokaci. Da na mutuwa babu ruwanta da shela, sai dai kawai ka ga ta ɗauka kawai. Ita samit Ranar sallama ce ɗayan mai wa'azi kuma da na bari shine mai magana ko da yaushe, shine Alƙur'ani. Ko da yaushe zaka ji yana ta kira, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku ko abin nan ku bauta ku Ubangiji, wattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko fa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranar yake cewa to kun ga wayannan, kun ga alƙur'anin nan, matukan kuka riƙe alƙur'ani, ya ce har abada ba za ku ɓata ba a bayana. Haza zikiru man ma'i wa zikiru man qabli. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama ya sahabbansa. Bal aksarhum la ya'lamun, bal aksarhum la ya'lamun al-haqqa wa hum muridun. Mafi yawa dai mutane su ba san gaskiya ba, san inda gaskiya yake. Wa hum muridun, kuma sun bijire da su yi tunanin ma ina gaskiya suke su gane gaskiya. Sun bijire kawai. Ana ma mutum wa'azi amma hankalinsa daban, inda hankalinsa yake daban. To ya zai ya gane? Kaga ganewa zai yi wuya gare shi, saboda me yasa bai ma kawo hankalin ba. Muriduna sun bijire kwata-kwata. Bala ƙasar la la lamuna haqa wa muridun. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu ladarsa, abin da kuma kuskure, Ubangiji Allah ya fi muna.
Ubangiji Allah, duk abin da ke damu a Najeriya, Ubangiji Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Allah ya yi mana abubuwa da muke ta ji a jihohi daban-daban, Ubangiji Allah ya yi su gabaki ɗaya, Allah ya yi su gaba ɗaya. Marasa lafiya, Ubangiji Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu, Allah kawo zaman lafiya a ƙasashen musulunci gabaki ɗaya. Ubangiji Allah tara mu da salam, Allah ba mu da wani mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ughliq wal khatim ma sabaqa nasir al-hakim al-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.